Ziyara kamar yadda ya saba. To kuma sai gashi Allah ya sa haka kawai lokaci ɗaya na kira shi ya ce kawai ka zo mu je. Wato Allah ya sani kuma Allah shine shaida cewa malaminmu Fadilatu Sheikh Professor Abu Abdurrahman Muhammad Sani Umar yana daga cikin mafi ƙaunatuwar malaman sunna da muke da su a gare mu a duniya. Albarkar Allah ce gare mu da Allah ya ba mu shi a Najeriya. Mun daɗe tun lokacin malaminmu Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, yana gaya mana cewa ba za ku fahimci albarkar da Allah ya muku da abin da ya taskace muku na alheri ba ga wannan bawan Allah sai ya gama ya dawo. Ni Allah ya sa shaida ne akan haka da na amfana da shi, muka je jami'a Islamiyya, ya karantar da mu tun a nan a wajen daura, ya kuma yi hannu mai tsayi akan samun jami'ar Islamiyyar gare mu, da kuma muka je can ya ci gaba da karantar da mu a gidansa har Allah ya sa muka kammala muka dawo. Daga baya dawo kuma kullum aikinsa lailan naharan karantarwa ne. To kuma gashi yana biyo mu har gida ya karantar da mu a nan. Wannan duk haza min fadlillahi alaina. Allah ya ƙara yi masa sakayya ta alkhairi, ya ƙara ɗora shi akan alkhairi, ya kuma sa ya gama cikin alkhairi, ya gafarta masa kurakuransa, ya albarkaci zuriyarsa. Hidimar da yake wa addinin musulunci da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa su zama masa hujja a gaban Allah ranar kiyama. Zan ɗan so tunda za mu wuce da malam waɗansu ziyarce-ziyarce ne, ya ɗan faɗa mana kalmomi taujihiya waɗanda za su amfane mu mu kanmu masu karantar da ku da kuma kuma da kuke sauraro. Tafaddal.
Ga wata layin da To shi.
A wannan duk za a ci.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya tabbatar da wannan mufaja'a. Yadda shi aka yi masa mufaja'a, shi ma aka yi mun mufaja'a. Kuma wannan mufaja'a ce ta alkhairi insha Allah. Wannan majalisi mai albarka wanda Allah subhanahu wataala ya masa albarka tun da jimawa kuma bai gushe ba, yana bayar da 'ya'yan itatuwansa masu amfani ga al'umma. Muna fatan waɗanda suka yi sanadiyar samar da wannan majalisi, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ci gaba da sa musu ladan su a cikin mizanin su na alkhairi. Na zo na samu ɗan uwa Malam Mahmud yana muku nasiha mai tsada, mai matuƙar muhimmanci, musamman a wannan lokaci da muke ciki. Mata su ne al'umma. Ana cewa mace ita ce rabin al'umma, kuma ita ta haifi rabin ɗaya rabin. Ya nisful umma wa waladat an nisfal akhar. Saboda haka kaga ita ce al'ummar gaba ɗaya. Gyaruwarta gyaruwar al'umma ne, lalacewarta lalacewar al'umma ne. Idan aka samu gida ya gyaru, to unguwa za ta gyaru, gari zai gyaru, ƙasa za ta gyaru. Amma aka samu lalacewa daga tushe, wanda shine lalacewar gida, to wannan zai fantsama ne ya shiga unguwa, ya shiga gari, ya shiga ƙasa baki ɗaya. Shi yasa za mu ga cewa masu ƙoƙarin lalata wannan al'umma da rusata suna ɗauko faɗan ne daga tushe, shi ne su rufafi ya mace da yara ƙanana, saboda ya mace ita ce take gina al'umma ta hanyar ba ta tarbiyya, tarbiyya ta ƙwarai. Yara ƙanana su kuma a lokacin su ma zukatansu babu komai, fayau yake, saboda haka duk abin da aka ɗura musu a lokacin da shi za su taso. To shi yasa suke durfafar Na al'umma ta wannan kafofi guda biyu, mata da yara ƙanana. Shi yasa da yawa da zaka ga ƙungiyoyi da suke zuwa mana daga waje, daga ƙasashen yamma, za ga abin da suke ɗauke da shi kenan. Su za su taimaka wa yara da mata da ƙananan yara. Kuma kana jin wannan sai ka ji ai wani abu ne mai kyau, wanda su kuma akwai abin da suke nufi, shine su ga cewa sun rusa wannan al'ummar daga tushe. Idan aka rusa gida, to an rushe duka al'umma ne gaba ɗaya, kamar yadda Hafiz Ibrahim ke cewa al'umma madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyib al-araqi. Wa makaranta ce, in kai mata kyakkyawan tanadi, to ka samar da al'umma da mai kyau. Abubuwa kuna ganin yadda duniyar take ta ƙara rincaɓewa, kuma manufofin suna ta ƙara bayyana. Daman can Allah subhanahu wata'ala ya sanar da mu cewa maƙiyanmu ne, kuma ba za su so mu ba. Ko da za mu so su, su fa ba son mu suke yi ba. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Ƙiyayyar ta bayyana daga bakunansu. Bakunansu suna iya furta wani abu na ƙiyayyar mu, amma abin da yake cikin zuciyarsu ma na ƙiyayyar ya fi girma, wanda ba su faɗa ba. To yanzu ba sa tsoron mu, ba sa fargaban mu, komai ma yanzu suna iya faɗa mana a gaban mu. Ce mun zo ne don mu rage kaushin kishin musulunci. Haka yanzu sun daina wani ɓoyewa. Za mu zo mu yaƙi wato aƙidar kishin musulunci. Kishin musulunci shine musuluncin. Za su yaƙi musuluncin da gaske. To kun ga babu wani lokaci da muke da buƙatar a kula da tarbiyyar ya mace, uwa ta san manufarta, ta san amfaninta cikin wani al'umma, ta san cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya samar da wannan jinsi biyu don su taimaka wa juna wajen su yi aiki ta yadda za su amfani al'ummarsu. Abubuwa da ake zuwa da suna ajandodi iri-iri wanda zai ƙara tunzura tsakanin mace da namiji. Kullum za a yi ta ƙoƙarin a nuna wata rigima ce tsakanin ya mace da ɗa namiji, saboda haka ta yi ƙoƙari ta ƙwaci ‘yancinta, ta yi ƙoƙari ta ƙwaci haƙƙinta. An mai da gidaje sun zama kamar filin dambe, kowa so yake a nuna cewa ya nuna ƙarfinsa. Ba ta kallon mijinta a matsayin wani abokin zama wanda za su taimaki juna, ya taimake ta, ta taimake shi. Aikin da Allah ya ɗora masa ya tsaya yi, ya kula da haƙoƙinta da haƙoƙin ‘ya'yanta da haƙoƙin gida. Ita ma kuma aikin da Allah ya ɗora mata ta tsaya ta yi, ta kula da tarbiyyar ‘ya'ya, ta kula da sakina ta mijinta. To ba wannan ake ƙoƙarin a dasa ba, shine yadda za a samu rigima ko da yaushe tsakanin ɗa namiji da ‘ya mace. Aka zauna kullum gaya wa mata ake yi, maza sun danne musu haƙƙinsu. A yi ta nuna musu cewa ku tashi ku ƙwaci ‘yancinku, ku tsaya da ƙafafuwanku. Bayan kuwa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya nuna cewa ‘ya mace za ta tsaya ne da ƙafafuwan mijinta. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Wannan fifikon da Allah subhanahu wata'ala ya sanya ga yaya ga mazaje, ya ba su daraja, walil rijali alaihinna daraja. Wannan darajar da Allah ce ya ba su, su ne kafafuwan tsayuwar ya mace. Duk yadda mace ta kai da ƙarfin jiki ko ƙarfin hankali ko ilimi ko tattalin arziki, tana buƙatar namiji kusa da ita, zai mata abin da ita ba za ta iya yi ba a matsayinta na ya mace. Shi ma kuma yana buƙatar ta a kusa da shi, saboda aikin da za ta yi shi ma ba zai iya ba. Haka Allah ya raba, ya ba kowa nashi aikin. To so ake yi a nuna cewa a'a, kowa ya ci gashin kansa, ya ɗauki ɗan uwansa abokin rigima. Wannan dole ne, babu abin da zai saisaita mana ƙwaƙwalwa sai karantarwa. Karantar da addinin musulunci daga tsotsuwa ta asali, inda Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iyaye su dage, musamman Mata a gidajen aurensu su dage su fahimci irin babban aiki da yake wuyansu na kula da tarbiyyar 'ya'yansu maza da mata, da sanin abin da ya dace su koyar da su, su ɗora su a kai, domin mu fuskanci duka wani ƙalubale da yake tunkarar mu. Da muka riƙe Allah, to mu riƙe abin da babu wani wanda zai iya ja da mu. Mu riƙe wanda shi ne biyadihi malakutu kulli shay, komai yana hannunsa, kuma shi ne yudabbiru al'amura min as-sama'i ila al-ard, shi yake jujjuya al'amura duka a hannunsa suke. Saboda haka mun yi riƙo da wanda yake rayiye ne baya mutuwa. Na matuƙar godiya ga 'yan uwa da suka bani wannan dama ta haɗuwa da ku, kuma ina muku fatan alkhairi da fatan za a ƙara jajircewa wajen tsayawa a yi karatu, a ilmantu, kuma a tarbiyyantu da abin da ake karantawa, a sanya shi a aikace, koyar da yara ƙanana su taso akan irin wannan tarbiyya mai kyau. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu dacewa. Na gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, muna godiya ga wani Sheikh Abu Abdurrahman, Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu malam za mu barka ka karasa, zan je in kai malam insha Allah. Dama ka ɗauko wani maudu'i mai daɗi.
Me zan ƙarasa? Ƙarfe nawa kuke tashi?
Eh to gaskiya in dai lokacin tashi yayi to sai mu tafi tare da kai.
Yawwa, ɗan na ganin 12 da minti.
Mu je tare da kai to insha Allah.
Ƙarfe nawa kuke tashi?
Dama 12 muke tashi.
Yawwa, to ina ganin.
Yawwa.
Yawwa. Ai wannan
Bayan Allah muna godiya da damar da Allah ya sa muka samu a madadinku duka, ina isar da godiyarmu ga duka malaman da suka zo suka kawo mana ziyara, shi Sheikh Mahmud Ibrahim Shira da ya fara zuwa, kuma malaminmu da Allah ya sa muka samu ziyararsa.
sai shemu. Ai ni ɗan ɗala ne.
Ya saka da alkhairi. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Gobe in Allah ya za mu zo mu ci gaba da karatunmu. Sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.